Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 12 ga watan Fabrilun shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana aniyarsa ta bayar da tallafi domin rage farashin kayan abinci a lokacin watan azumin watan Ramadana. Gwamna Bago ya bayyana hakan ne yayin da wakilan gidauniyar Gates suka kai masa ziyara a fadar gwamnatinsa da ke birnin Minna. Kamar yadda sakataren yaɗa labaran gwamnan Bolaji Ibrahim ya bayyana a cikin sanarwar da ya fitar. Gwamnan ya ce matakin zai kawo wa al'ummar jihar sauƙin siyan kayan abinci a lokacin watan azumin. Umar Bago ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta noma tan miliyan 1 na masara, wanda hakan zai taimaka wajen daidaita farashin kayan abinci a faɗin Najeriya. Haka zalika ya jaddada buƙatar haɗin kan gidauniyar Gates ta fuskar noman rani, wanda ya bayyana a matsayin sana'ar da za ta iya amfanar al'umma da magance sauyin yanayi. Jagoran ayyukan noma na gidauniyar Gates, Obiya Khalifa, ya ce tun kafuwar gidauniyar a shekara 25 da suka gabata, ta himmatu wajen gina rayuwar al'umma. Khalifa ya bayyana noma a matsayin muhimmin abu, ba kawai a mahangar tsaro ba har ma da samar da abinci mai gina jiki. A nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta gaggauta aika sojoji zuwa wasu yankunan na jihar Borno wanda suke fama da matsalar rashin tsaro. Majalisar ta yi wannan kira ne a yayin zamanta na jiya Talata. Ta ce ta cimma wannan matsaya ne biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar Askira Uba daga jihar Borno, wato Midala Balami ya gabatar. Da yake ƙarin bayani kan ƙudurin, Midala Balami na jam'iyyar PDP ya bayyana yadda 'yan ta'addan Boko Haram sun kai hari kan ƙauyukan Jibuwuhi da 'Yarkawa a ƙaramar hukumar Hawul ta jihar Borno. Harin ya yi sanadiyyar rasuwar mutane tare da lalata dukiyoyi da dama, tare da tilastawa mazauna waɗannan yankuna yin hijira daga gidajensu. A nan ma dai Majalisar Wakilan ta umarci hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya wato NCC da ta janye kuɗin ƙarin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa suka yi. Ƙarin kuɗin kiran na kashi 50% da kamfanonin sadarwa suka yi ya soma aiki a cikin makon nan. Sai dai Majalisar Wakilan ta ce ƙarin a irin wannan lokaci abu ne da babu adalci saboda halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki. A zantawar BBC da guda daga cikin 'yan majalisar da ya fito daga jihar Kaduna, Umar Ajilo, ya bayyana cewa majalisar ba za ta amince da wannan ƙarin ba. Haka kuma Umar Ajilo ya ƙara da cewa idan abin ya ci tura, majalisar ka iya gayyato jagororin hukumar NCC domin su je su yi mata ƙarin bayani kan dalilin ƙin janye matakin. A nan kuma matatar man fetur ta Dangote ta sanar da rage farashin litar man dizal daga ₦1,075 zuwa ₦1,020. Ragin na zuwa ne ƙasa da mako 2 bayan da matatar ta rage kuɗin man fetur a faɗin Najeriya. Matatar ta bayyana cewa tun bayan da ta fara samar da dizal a watan Janairun shekarar 2024, farashin ya sauka sau uku daga ₦1,700 zuwa ₦1,020. Jaridar Premium Times ta ruwaito cewa kamfanin na Dangote ya ce rage farashin na daga cikin ƙudurinsa na sauƙaƙawa masana'antun Najeriya da kuma masu amfani da dizal a harkokinsu na yau da kullum. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da buƙatar belin da lauyoyin tsohon shugaban Hukumar Inshorar Lafiya ta Najeriya, Farfesa Usman Yusuf suka nema. Hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa a Najeriya ce ta gurfanar da farfesan bisa zargin bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake jan ragamar hukumar. Kama tsohon shugaban hukumar inshorar ya haifar da zazzafan muhawara a faɗin Najeriya, inda wasu ke zargin bita da ƙulli ne kawai irin na siyasa. A yanzu dai kotu ta ɗage sauraron buƙatar belin nasa zuwa ranar 27 ga watan Fabrilun da muke ciki. Daga ƙetare kuwa, rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF sun kai sumame sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a jihar Darfur ta Arewa. 'Yan gudun hijiran da ke zaune a sansanin sun ce An lalata sansanin tare da cinna wuta a wata kasuwa da ke kusa da gurin. Tun a shekarar da ta gabata ne dai sansanin ke fuskantar hare-haren makamai ta sama. To sai dai wannan ne karo na farko da aka zargi RSF da aika dakarunta zuwa sansanin tun bayan fara yaƙin basasar ƙasar kusan shekaru 2 da suka gabata. Ana kallon wannan sumame a matsayin wani mataki na faɗaɗa mamayar da mayaƙan ke yi daga birnin El Fasher da ke kusa da sansanin, ɗaya daga cikin guraren da yaƙin ya fi ƙamari. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ruwaito cewa akwai 'yan gudun hijira kusan rabin miliyan a sansanin na Zamzam waɗanda ke fama da matsananciyar yunwa. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.